Ba zan taɓa karaya daga gwagwarmayar nan da nake domin kwato wa al'umma 'yancinsu. Kuma abin da nake so a gare ku, dan Allah kada ku bari zuciyarku ta yi sanyi.
Excellency, ka yi haƙuri daga abin da za mu furta ma a kan John Barau.
Ai ka bani kunya. Ban taɓa ganin patient mai tsoron allura kuma namiji irin ka ba. Gaskiya dai namiji maza kun ji kunya.
Ya kamata ki buɗe mun zuciyarki in ƙara samun dama a cikin zuciyarki. Eh? Ya kamata ki fahimta cewa abubuwan da nake fa saboda ina son ki ne fa na isa nake irin waɗannan abubuwa.
Ya kamata ka kama kanka, tunda ta ce ba ta buƙatar ka, sai ka bar wurin.
In ka kuskura ji hannunka ya ƙara taɓa jikina, zan maka dukan da ya fi wannan, zan ci maka mutunci na dai gaya maka.
Da na bita, na bita, na fitine ta, ita kanta yau ta san cewa ta haɗu da shu'umi na gidan Alhaji Maliya Morris, shugaban entertainment number one.
Na ji tana ina, tambayan da nake ta maka kenan.
Ta su buce.
Mu a neman duniya ba ma sa tausayi a ciki. Mukan yi amfani da ƙarfi don mu kawar da abokin gabanmu, ko da kuwa zai rasa ranshi ko wani nashi.
Idan ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfin Allah ne? Za ki tashi kina matata ta sunna, ki tashi ki je gaban maƙiyina, ki durƙusa a gabansa, kina kuka, kina roƙonsa a kaina. Haba, ki zubar mun da mutunci, kin cuce ni wallahi. Allah ya wada ranki, Allah ya isa.